Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 24 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ita ce ranar 3 ga watan huɗu shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, har yanzu muna cikin Suratu Ali Imran, mun tsaya ne aya ta 64. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga aya ta 65, faɗin Allah ta'ala: ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Antum.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Saura ɗaya. Inna aulan nasi bi Ibrahim.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: ya ahlal kitabi, ya ku ma'abota littafi. Idan aka ce ma'abota littafi, kai tsaye ana nufin Yahudu da kuma Nasara. Ya ku ma'abota littafi, ya ku Yahudawa, ya ku Nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke jayayya akan sha'anin Annabi Ibrahim? Me yasa kuke ta jayayya da juna? Waɗannan suna nasu ne, waɗannan suna nasu ne. Wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'dihi. Alhali Allah bai saukar da attaura da injila ba sai bayan rasuwar Annabi Ibrahim. To Allah ya saukar da attaura, ya saukar da injila bayan Annabi Ibrahim ya rasu. Waɗannan littafai kuma sun ɗauko labarin Annabi Ibrahim. A ciki an faɗa muku addininsa, a ciki an faɗa muku wane ne shi. To kuma jayayya ta me? Bi ma'ana, menene dalilin jayayya bayan kuma an riga an san abin da ya kamata an san shi? Afala ta'qilun, me zai sa ba za ku hankalta ba? Ha antum haula'i, ku ɗinnan, hajajtum fi ma lakum bihi ilmun, kun yi jayayya akan abin da kuka sani, akan abin da kuke da ilimi a kansa.
Kun ta jayayya akan abin da kuka sani kuma kuna da ilimi a kansa. To me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku sani ba kuma abin da ba ku da ilimi a kansa? Bi ma'ana, idan akwai wani abu da ka sani kuma kake da ilimi a kansa, sai ka yi ja'in ja a kai, ba a ce ka yi laifi ba. To dangane da abin da baka sani ba kuma baka da ilimi a kansa, me ya kai ka yin jayayya a kansa? Muna ganewa? Bi ma'ana, ka tsaya kan abin da ka sani, kar ka shiga a cikin ilimin abin da wato ainihin baka san shi ba. Jama'a, da fatan muna ganewa. So don haka nan Allah ta'ala ya ce, falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine masani, ku ɗin nan ba ku sani ba, Allah ta'ala shine masani. Bi ma'ana, ku ba ku san abin da kuke jayayya a kai ba, Allah shine masanin abin da ku kuke jayayya a kansa. Shine wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sai ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, da ɗai Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, bai taɓa zama ba Yahude ba, wala nasaraniyan, Annabi Ibrahim bai taɓa zamowa ba nasare ba ko so ɗaya, walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim ya kasance musulmi ne wanda yake tsaye akan tauhidi, mai karkata zuwa ga Allah, hanifan musliman, wato mai karkata ne ga Allah, musulmi ne shi. Wa ma kana minal mushrikin, kuma Annabi Ibrahim da ɗai bai kasance cikin mushrikai ba. Me wannan yake gwada maka? Annabawa gaba ɗaya addinin su shine me? Shine musulunci. Babu wani annabin da ba musulunci yayi ba, kuma babu wani annabin da ba musulunci ya koyar ba. Dukkanin annabawa da Allah ya aiko daga farkon su har ƙarshe musulunci suka yi, musulunci suka koyar. Ko da wani ya yi ƙoƙarin canja abin akan yadda yake, to ko ya kai ƙoƙarin canja gaskiya, tana nan a matsayinta na me? Na gaskiya, kuma ba za a iya canja ta daga gaskiya zuwa abin da ba gaskiya ba. Don haka Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa zama ba Yahude ba, bai taɓa zama ba Nasare ba, walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin, bai taɓa kasancewa wato cikin waɗanda suke shirki da Allah ba. Inna aulan nasi bi Ibrahim, lallai mutanen da suka fi cancanta a jingina su zuwa ga Annabi Ibrahim, lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi shi, waɗanda suka bi Annabi Ibrahim akan abin da yake akai, su suka fi cancanta a kira su mutanen wa Annabi Ibrahim. Ana ganewa? Da kamata ya a tsaya a san addinin Annabi Ibrahim, sanin addininsa da abin da ya yi shi zai bayu a jingina shi zuwa ga ɓangaren da yake. Amma in dai mujarradin da'awa ne, ai namu ne, a'a ba naku ba ne, namu ne, wannan baya tabbatar da daidai kuma baya tabbatar da gaskiyar lamari. Jama'a, muna gane wannan ko? So don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wayanda suka dace da shi suka cancanta su zama nashi su ne allazina taba'uhu, waɗanda suka bi shi akan abin da yake akai. Wa hadha nabiyyu, da wannan manzo Annabi Ibrahim, wato da wannan manzo namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya cancanta a jingina shi ga Annabi Ibrahim. Na farko dai Annabi Ibrahim kakansa ne. Ana ganewa? Annabi Ibrahim kakansa ne, sannan shi ne sanadiyar samuwarsa a Makka, saboda ya kawo kakarsa wurin ya aje an haife ainihin Annabi Ismail. Dalilin haka aka samuwa Annabi Ibrahim, aka samu Annabi Muhammad ƙarƙashin Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, har aka duro zuwa ga manzanmu Annabi Muhammad. To sannan kuma bugu da ƙari, addini ya haɗa su. Annabi Muhammad musulunci yake yi, musulunci yake karantarwa. Kakansa Annabi Ibrahim musulunci ya yi, musulunci ya karantar. Babu abin da ya yi wanda ba ainihin addinin musulunci ba. Don haka musulunci ya yi kuma ainihin musulunci ya ainihin karantar. Wallazina amanu, haka nan waɗanda suke ainihin masu imani.
E, su ma sun dace, sun cancanta a jingina su zuwa ga wato Annabi Muhammad, zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wallazina amanu, sai ce wallahu waliyul mu'minin, Allah shine ainihin wato mai jibbantan al'amarin muminai. Abinda wannan ayoyin za su karantar da mu a dunkule: muhajatul yahud wan nasara fi dini Ibrahim al-Khalil. Jayayya ta Yahudawa da Nasara dangane da addinin Annabi Ibrahim. Jayayya suke yi tsakaninsu, wannan yana nashi ne, shi ma wannan yana mai yana nashi ne. Ana ganewa? To wannan jayayyar da suke a tsakaninsu jayayya ce da ba buƙatar a yi ta, domin suna jayayya ne akan abin da yake a fili wanda babu jayayya a kansa. Muna gane wannan? Jayayya ce ta da gangan. To abin da ayoyin za su karantar da mu cewa yunkiru tabaraka wa ta'ala alal Yahudi wan nasara fi mahajatihim fi Ibrahim al-Khalil. Allah yana inkari, yana kyama akan abin da Yahudawa da Nasara suke aikatawa a wajen me jayayya da suke yi tsakaninsu akan lamarin Annabi Ibrahim. Wa da'awa kullu ta'ifatin minhum annahu kana minhum, da yadda kowace ƙungiya cikin ƙungiyoyi guda biyun, da yadda Yahudawa suka turje cewa Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara suka turje lallai Annabi Ibrahim wato nasu ne. Kowane ɓangare ya turje yana ja cewa Annabi Ibrahim nasa ne. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda, yake cewa ijtama'at nasara Najran wa ahbaru yahud inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru shine wata rana Nasara mutanen Najarana wayanda suka yi tattaki ba don komi ba sai domin yin jayayya da manzanmu Annabi Muhammad, da kuma Yahudawan Madina wanda ba su da aiki sai ainihin jayayya da ainihin manzanmu Annabi Muhammad. To waɗannan ƙungiyoyi guda biyu sai Allah ya haɗa su faɗa tsakaninsu. Ana ganewa? Sai suka kama faɗa da juna, Yahudawa da Nasara, sai jayayya da musu ya shiga tsakaninsu. Fatanaza'u, suka ainihin yi jayayya inda hu a wurin manzan Allah. Shi dai annabi yana zaune yana kallo, yana jin su, e bai ce komi ba, suna wannan jayayya. To daga nan ne faƙalatil ahbaru, malaman Yahudawa suka ce ma kana Ibrahimu illa yahudiyan. Nasara, ku shiga hankalinku, ku koma gefe, Annabi Ibrahim namu ne dan ba Yahude ne. Eh, ba Yahude ne. To wato son zuciya ne ya haɗu da son zuciya. Malaman Yahudu son zuciya, malaman Nasara son rai. Sai wannan malaman suka ce kuma janye ku ba mu wuri, Ibrahim alaihi salatu wassalam ba Yahude ne. Wa qalatin nasara, anan ne Nasara suka ce a'a, ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai taba zama ba Yahude ba. E, ba ba Yahude ba ne. Nasara suka ce ba ba Yahude ba ne. E, ma kana Ibrahimu illa nasraniyan, Annabi Ibrahim bai kasance ba face ba nasari, nasraniyan ne, ba nasare ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ta'ala ya saukar da ainihin wannan aya: ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, ya ku waɗanda aka saukar ma littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa, me ya same ku ne kuke jayayya, kuna ja'in ja tsakanin juna dangane da lamarin Annabi Ibrahim? Me yasa kuke jayayya tsakanin juna dangane da al'amarin Annabi Ibrahim? Ai kaifa tad'una ayyuhal yahud annahu kana yahudiyan? Yahudawa, me ya same ku? Me yasa kuke ikirari Annabi Ibrahim ba Yahude ne? Wa kad kana zamanuhu qabla an yanzila Allahu at-taurata ala Musa. Alhali zamanin Annabi Ibrahim kafin Allah ya saukarwa Annabi Musa at-taura, Annabi Ibrahim ya zamaninsa ya koma ga Allah. Kenan littafin baya zai ɗauko labarin Annabi Ibrahim, domin ɗabi'ar littafin baya ya ɗauko labarin manzon gaba, ko ba haka ba? Kamar yadda yanzu muke shan labarin Annabi Isa, Wanda shine annabin da ya zo kafin Annabi Muhammad. Muke shan labarin Annabi Musa domin ya zo kafin Annabi Isa, ya zo kafin Annabi Muhammad. Muke samun labarin Annabi Ibrahim, wanda sai da ya zamaninsa ya koma ga Allah, sannan Allah ta'ala ya saukar da Attaura ga ainihin Annabi Musa. Kenan mutanen Annabi Musa, Yahudawa, suna sane sarai cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, amma suna yin jayayya ne irin ta ɗan adam. Wato mutum ya saba yin jayayya idan yana so ya yi mai, idan yana so ya yi jayayya. To don haka nan wato aka ainihin ƙalubalance su da wannan. Sannan kuma wa kaifa tad'una ayyuhan nasara, ya ku nasara, me yasa kuke ikirari kuna ja'in ja cewa Annabi Ibrahim ba nasare ne, ai annahu kana nasraniyan, wa inna ma hadathat an-nasraniyatu ba'da zamanihi bidahar. Ai an fara nasaranci ne bayan Annabi Isa da dogon zamani, bayan Annabi Ibrahim da dogon zamani. Aka aiko Annabi Musa ya yi zamaninsa, daga baya aka aiko wa Annabi Isa, shi ma ya zo ya ainihin nasa zamani. Duk wanda yake karanta littafin Annabi Musa, yake karanta littafin Annabi Isa, babu ko shakka ko guda ɗaya yana sane cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne. Ana ganewa? Yawa, duk wanda yake karatun littafin Annabi Musa, Attaura kenan, duk wanda yake karatun littafin Annabi Isa, Injila kenan, yana sane farin sani Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ya sani. To amma mutum da jayayya, ko ba haka ba? Domin Allah ya kira mutum wa kana al-insanu akthara shay'in.
وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ta'ala ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, sai dai shi mutum ya kasance shine mafi jayayya a cikin duk halittun Allah. Duk halittun da Allah ya ba mai jayayyan mutum. To kaji, ka tsaya kana wahalar da kanka wai ka ce wai wasu mutane ba su ɗauki azumi ba, sai ka tsaya, ina ruwanka da su? Kada su ɗauka, su ma daina azumin. Ko ba haka ba? Wa suka yi mawa? Eh, sun ce azumin rediyo ne, azumin talabishin. Da yau za a faɗi a rediyo an kai hari garinsu an kashe ubansa, yadda zai yi, gobe ya tashi ya tafi gida. Kuma rediyon ya faɗa. Yadda za ka san cewa ƙarya ce, yau a zo a faɗa a rediyo a ce a gari kaza, ƙauye kaza, 'yan ta'adda sun kai hari, an kashe mutum kaza, sai ji an kama sunan ubansa, wallahi bai ƙaryata rediyo, gobe zai shiga mota ya tafi garinsu. Amma an ce an ga wata, ya ce a'a, wai wannan ganin sarkin musulmi ne, ganin rediyo ne. Wato yanzu ne rediyo yake ƙarya. Kullum kana jin labarai a rediyo kana yadda, amma labari ɗaya ne na ganin wata kawai baka yadda da shi ba. Eh, ai kaga ka mai da kanka ba gidaje, duk wanda ya kalle ka san ba gidaje ne kai, baka waye ba. Bai yiwa ka ɗauki labari ɗaruruwa, labarin wata ƙasa ma a rediyo, amma a baka labarin cewa 'yan uwanka musulmi sun ga wata, ka ƙi yin azumi. Alhali manzanmu Annabi Muhammad ba shi yake ganin wata da kansa ba, gaya masa ake an ga wata, kuma annabi ya yarda da ganin mutane, don annabi baya tuhumtar mutane da ƙarya. Duk wanda kaga yana tuhuma wasu da ƙarya, maƙaryaci ne shi, ya ɗauka kowa irinsa ne, maƙaryaci ne yake tuhumtar mutane da ƙarya. Amma manzanmu Annabi Muhammad baya tuhumtar mutane da ƙarya. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka aka kalubalanci Yahudawa, aka kalubalanci ainihin Nasara. Shi yasa Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba ku hankalta ne ba? Anya ba kwa hankalta ba? Anya ba kwa hankalta ba? Sai Allah ta'ala ce ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun. Ku ɗin nan dai Yahudawa da Nasara kun yi jayayya akan abin da kuke da sani a kansa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun, me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimi akai? Kuna jayayya kan abin da kuke da ilimi wannan kam, amma ku yi jayayya akan matsayin Annabi Ibrahim, abin da ba ku da ilimi akai kuna jayayya akai, me yasa kuke haka? Tambayar su Allah ta'ala yayi, falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Wannan inkari ne daga Allah yake ainihin yi masu inkari. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi masu inkari Bi ma'ana Allah yana kyamar irin halin da Yahudawa da irin ɗabi'ar da Nasara suke gwadawa. Alaman yuhajju fi ma la ilma lahu bihi, akan mutumin da yake jayayya akan abin da bai sani ba. Fa innal Yahuda wan nasara, kaga Yahudawa, kaga Nasara, tahajju fi Ibrahim bila ilmi, sun yi jayayya akan Annabi Ibrahim ba da ilimi ba. Walau tahajju fi ma bi aidihim minhu, da sun yi jayayya ne akan abin da ke hannunsu na al'amarin Annabi Ibrahim, to ulima mimma ya ta'allaqu bi adyanihim, za a gane dangane da abin da ya shafi addinin su, za a fahimci wato fi ma lam ya'lamu bihi fa, wato za a fahimci cewa abin da suke yi Allah ne ya shar'anta musu, domin an aiko a ciki za su ga wato allati shuri'at lahum ila hini bi'thati Muhammadin, abin da ke hannunsu na Attaura da Injila wanda aka shar'anta musu har zuwa iya lokacin da aka aiko annabi. Bi ma'ana Attaura, Injila suna aiki ne kadai zuwa lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna ganewa? Daga lokacin da aka aiko annabi waɗancan littafai sun tsaya, kuma aikin littafan ma ya tsaya. An gane wannan ko? Ba za a sake cewa ba a ga wani mutum yana aiki da Attaura a tambaye shi ya ce ai Allah ya saukar. Ko da Allah ya saukar da Attaura, ko da Allah ya saukar da Injila, lokacin aikinsu ya riga ya gabata, domin an shar'anta su ne zuwa iya lokacin da aka aiko manzanmu Annabi Muhammad. To abin da yasa Allah ya yi musu inkari, wa inna ma takallamu fi ma lam ya'lamu bihi, sun yi magana kan abin da ba su sani ba, sai Allah ya musu inkari. Wa amarahum bi raddi ma la ilma lahum bihi ila alimil ghaibi wa shahada. Allah ya umarce su su maida abin da ba su da ilimi a kai zuwa ga Allah, wato masanin wato ainihin gaibi da abin da yake wato ainihin a bayyane. Allah ta'ala sai ya nuna musu haka. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ta'ala shine ya sani, babu ko shakka ku ɗin nan wato ba ku sani ba. Allah yana gaya musu cewa Allah shine masani, su ko ba su san ainihin abin da Allah ta'ala ya sani ba. To yanzu Allah zai ba da amsa. Allah ta'ala wato zai yanke jayayyar gaba ɗaya. Ana ganewa? Jayayyar da ake yi Allah zai kawo ta. Sai Allah ta'ala da kansa ya ce, ma kana Ibrahimu yahudiyan, da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa ba Yahude ba, bai taɓa zama ba Yahude ba, wala nasaraniyan, bai taɓa zama ba Nasare ba, walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim ya kasance wato mai yawan karkata ne zuwa ga Allah, musulmi, ai mutahannifan an shirki, ya kasance yana karkata, yana yin nesa ainihin da shirka. Inda shirka ta yi, Annabi Ibrahim baya yin wannan wuri. Ya kasance hanifan ne, mai yawan karkata ne zuwa ga daidai, mai yawan karkata ne, ya karkace, ya ba wato ya yi hannun riga da shirka, ba shi ba shirka. Qasidan ilal imani, ya dirfafi inda imani yake. Me ake so a nuna mana a nan? Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, sannan baya wani addini na bautar gunki. Wa ma kana minal mushrikina, Allah ya ce ba mushriki ba ne. Wannan aya kallati taqaddamat fi suratul Baqara, kamar dai irin wadda ta gabata a cikin suratul Baqara, wanda suka ce wa qalu kunu hudan aw nasara.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Sai aka ce
قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Abinda suka faɗa suka ce kunu hudan aw nasara tahtadu, ku zama Yahudawa ko ku zama Nasara za ku shirya. Ana ganewa? Sai Allah ya ce a'a, kul ka gaya musu bal millata Ibrahim, ka gaya wa al'umma kar su zama Yahudawa, kar su zama Nasara, su ɗoro akan hanyar nan ta Annabi Ibrahim.
Wace hanya ce? Hanifan musliman. Annabi Ibrahim ya kasance hanifan musliman, wato mai karkata ne zuwa ga tauhidi. Annabi Ibrahim musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, da ɗaya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai taɓa kasancewa ba wato ainihin mushriki ba, bai taɓa yi ba. To sai Allah ta'ala ayar gaba ya ce inna aulan nas bi Ibrahim, lallai wanda ya fi cancanta a jingina wa Annabi Ibrahim shi, mutumin da ya fi dacewa a jingina shi a kira shi na Annabi Ibrahim. Ana ganewa wane ne ya dace a kira shi na Annabi Ibrahim? Waye wannan? Yanzu ai jayayya ake, ko ba haka ba? Yahudawa sun ce nasu ne, Nasara ma sun ce nasu ne, hatta ɗaiɗaikun mushrikai sun ce Annabi Ibrahim nasu ne. Sai Allah ya ce a'a, ma kana Ibrahimu Yahudiyan. Kaga yanzu an zubar da Yahudawa, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne. Nasara suka ce to kun gani, sai Allah ya ce wala nasaraniyan, kuma ba nasare ba ne, su ma sai aka zubar da su. Sai wa yanzu? Sai 'yan bautar gumaka, 'yan bautar gumaka masu jingina Annabi Ibrahim wato zuwa gare su, 'yan bautar gunki. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kana minal mushriki, Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. To kamar ka ce su wane ne mutanen Annabi Ibrahim yanzu? Kaga ai a baya an ba da amsa, inda suna da basira za su gane. Walakin kana hanifan musliman, Annabi Ibrahim musulmi ne. To amma don a yi ƙarin bayani, maganar ta ƙara fitowa fili, sai Allah ta'ala ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim. Duk a cikin mutane, a cikin al'ummomi daban-daban, waɗanda suka fi cancanta a jinginawa Annabi Ibrahim su lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi hanyar Annabi Ibrahim ɗoɗar. Ana ganewa? Waɗanda suka bi hanyarsa. Sai aka ce wa hadhan nabiyu, da wannan annabin Annabi Muhammad, waɗanda suka bi hanyar Annabi Ibrahim sun cancanta a jingina su a ce mutanen Annabi Ibrahim. Hakanan wannan manzo namu Annabi Muhammad ya cancanta a jingina shi a ce mutumin Annabi Ibrahim. Ana ganewa? A jingina shi ga Annabi Ibrahim. Wa hadha nabiyyu, sai aka ce wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da wannan manzo shine Annabi Muhammad. Kenan a wannan aya a dunkule za mu fahimci cewa waɗanda suka bi Annabi Ibrahim a zamaninsa su ne mutanen Annabi Ibrahim. A wannan zamanin kuma manzanmu Annabi Muhammad da mabiyansa su ne waɗanda ake iya jingina su zuwa gawa, zuwa ga ainihin Annabi Ibrahim a matsayin su ne mutanensa. Bi ma'ana abin da Allah yake faɗi, a haƙƙun nasu bi mutaba'ati Ibrahim al-Khalil, mutanen da suka dace su bi Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka bi irin addininsa na musulunci. Wa hadha nabiyu, da wannan manzo namu, ya'ani Annabi Muhammad, wato Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, yana nufin Annabi Muhammad. Wallazina amanu min ashabihi almuhajirin wal ansar, da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad cikin muhajirai da kuma Ansarawa, to ina su ne suka cancanta a ainihin jingina su zuwa ga Annabi Ibrahim. To shi yasa Allah ta'ala ya ce inna aulan nasu bi Ibrahim lallazina taba'uhu, har zuwa faɗin Allah ta'ala inda ya ce wallahu waliyul muttaqin, wallahu waliyul mu'minin. Allah ta'ala ya kasance shine majibancin muminai masu imani. Sai ya ce wadda ta'ifatu min ahlil kitabi.
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون. لو يضلونكم وما تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, lallai wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi sun yi burin law yudillunakum, da za su samu dama da sun batar da ku, da sun raba ku da musulunci ya ku musulmi. Wa ma yudilluna illa anfusahum, sai dai babu wanda za su iya batarwa sai kawunan su. Wa ma yash'urun, su ba su san haka din ba. Ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka ba su littafi Yahudu da Nasara, ya ku Yahudawa da Nasara, lima takfuruna bi ayatin lahi wa antum tashhadun, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Me yasa kuke bijirewa ayoyin Allah alhali kuna ji kuna gani?
Me yasa kuke yin haka? Ya ahlal kitabi, wannan ai mun karanta ko?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Je dai wa qalat ta'ifa
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
wala tunu
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
yahtassu
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
ya ahlal kitabi lima talbisuna alhaqqa bil batili, ya kuma abota littafi, me yasa ga gaskiya ga ƙarya sai ku cakuɗa gaskiya da ƙarya wuri ɗaya ku haifar da rudani? Allah ce me yasa kuke haka? Ya ku waɗanda Allah ya ba ku littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batili, me yasa kuke cuɗa gaskiya da ƙarya? Me yasa kuke haɗa gaskiya da ƙarya ku cuɗa su wuri ɗaya a kasa tantance su? Me yasa kuke haka? Wa taktumuna alhaq, kuma ku ɓoye gaskiya ƙiri-ƙiri, ga gaskiya ku ɓoye, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane ba ba ku sani ba. Wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi, sai wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi suka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukar wa masu imani, musulmi kenan, da safe, wakfuru akhirahu, da yamma sai ku kafirci, la'allahum yarji'un, domin ko da za ku baro addinin to wanda suke da rauni rauni sai ku taho da su, sai kun gano ba gaskiya ba ne. A matsayin ku na manyan malaman Ahlul kitabi wanda ake sauraron ku, ku je ku lallaba ku ce kuma kun yi imani da Annabi Muhammad, har ma a yi sallah tare da ku. Daga baya sai ku dawo ku ce kai kun gano ba annabi ba ne. To lokacin da za ku bari, za ku raunana zukatan da yawa, su ma za su bari. Malam, an daɗe ana shirya makida, an daɗe. Wanda ya shirya ma makida da safe ba so yake ya girbi sakamakon ta ba da safe, da yamma yake son sakamakon. An gane magana? Da yamma mafi yawan makida da ake shirya mana a yau ba yanzu ake son natija ba, sai ba ma duniya abin zai tasiri kan 'ya'yanmu, irin su Arewa 24 da shirye-shiryensu mata a yau, wai zawarawa da yawansu wanda ba sa gidan aure, wasu za su koya wa mata aure aure. Eh? Ko kun lura matan da su auren ya gagare sun kasa zama aure. Kai daga jin yadda wannan mata take sakin harshe kasa wanda ke aurenta ya shiga uku. Ka ga mace zalaqatul lisani, salitatul lisani, ka ga mace da harshe. To duk irin waɗannan shirye-shirye na shaidana da abubuwa da aka kawo na social media na lalata imani da lalata tarbiyya, ba mu ne target ba. A'a, suna target ɗin shekara 50, 100, 200, 300. A wayi gari ga musulmai an kira sallah ba wanda zai tashi je masallaci. Lokacin muna nan bare mu tsawata? Babu nan. Shi ba Yahude a hankali yake aiki, a hankali, a hankali, a hankali har ya cimma abin da yake so, ya ta zuba kuɗinsa. Idan baka gane ba sai ka ce yana asara, ashe shi ya gano kai zai jazawa asara. Ana ganewa? Kai zai jazawa asara. Zai je ya ta kashe kuɗinsa yana research, ya ta kashe kuɗinsa yana research, ya ta yi. Rana ɗaya in ya fito da wata fitsara, kafin shekara guda ya mai da kuɗinsa a jikinku.
Eh? Yanzu mai Facebook bai mai da kuɗinsa a jikinmu ba? Eh? Ban ji ba. Tuntuni ya maida sai riba. Mai WhatsApp bai maida kuɗinsa a jikinmu ba? Lokacin da yake kashe kuɗinsa yana tunanin abin da zai kirkiro, a lokacin kaga mu hankalinmu bai je can ba. Don haka za a kai lokacin da sallan ma ba a yi, sallan ma ba a yi. Ba Yahude, ba Yahude bala'i ne mala. Eh, yasa yana da kyau ka karanta wancan littafin nashi, Jewish Conspiracy. Ka karanta da kyau, ka ga irin gadar zare da aka shirya mana. Allah ya ƙetarar da mu. So don haka suka ce ku je kuma ku ce kun yi imani, da yamma ku kafirce don su bar wa addinin. Sannan a matsayinku na Yahudawa da Nasara, wala tu'minu illa liman tabi addinakum, kar ku yadda ku ba da kai sai ga mutumin da shi ma ya yadda zai ba addinin ku, shine illa liman tabi addinakum, sai ga wanda ya yadda zai dawo ya ba addinin ku. To kaji, to ka gaya musu qul innal huda hudallahi, lalle shiriya kadai ita ce shiriya Allah. Eh, an yi uta ahadun misla ma utitum, a ba wani irin abin da aka baku, aw yuhajjukum inda rabbikum, wato kar ku yadda, kada ku yadda ku nuna wa duniya an ba wani irin alherin da aka baku na littafi, ta yadda zai zo yana jayayya da ku da wannan littafin. Eh, to ka gaya musu cewa qul innal fadla biyadillahi, falala tana hannun Allah gaba ɗaya, yutihi man yasha'u, yana ba da shi ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah masani ne, Allah ta'ala mai yalwaci ne. Don haka ma yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓewa da rahamarsa, Allah yana keɓewa da ainihin wato jin kansa wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin falala mai girma ne. Wannan ayoyi za su karantar da mu hasadul Yahudi lil muslimina, yadda Yahudawa suke wa musulmi hasada na wannan Qur'anin da Allah ya ba su. Ana ganewa? Eh, zaka ji suna cewa aya kaza da ta sauka wa musulmi, da mu Yahudawa ta sauka a gare mu, da wannan rana mun maida ta ranar Idi saboda murna. Sun san girma abin da aka saukan mana, amma mu ba mu san girma abin da aka saukan mana ba. Ana ganewa? A saukar wa mutum Qur'ani, ya aje Qur'ani ya ɗauko shiririta. Ba haka muke ciki ba? Ina karantawa a Facebook, wani sai da ya ce wallahi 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 har sau uku cewa kallon fiskar Shehu Inyas, Shehu Ibrahim Inyass, ka kalli fiskarsa ya fi daren Lailatul Qadari sau 1000. Ka duba irin wannan baƙin kafirci. Wai waye Ibrahim Inyas ɗin ne? Waye Inyas? Hatta manzon mu Annabi Muhammad bai ce ma kallon fuska ta ya fi Lailatul Qadari ba. Ya faɗa? A ina ya faɗa? Allah ya sauke aya ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon mu Annabi Muhammad, ya ce mishi inna anzalnahu fi lailatul qadari wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadari
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Wannan dare ɗaya ne fa Allah ke magana, lailatul qadari. Allah ya ce daren lailatul qadari khairun, tafi min alfi shahr, fiye da dare 1000 da ba ita ba, shekara 83. Daren lailatul qadari kadai. Kuma wannan nassin Qur'ani ne, ba ma hadisi ba ne bare kai kala katonci ko tatsine. A'a, aya ce karara, lailatul qadari, daren lailatul qadari khairun min alfi shahr, tafi dubu dare 1000 alheri wanda ba ita ba. Sai wani ya ce wai kallon fuskar Shehu Ibrahim Inyass. Ibrahim Inyas, waye Ibrahim Inyas da wai kallon fuskarsa ya fi daren lailatul qadari? Wannan akwai hauka a ciki, akwai rashin hankali, akwai rashin natsuwa, akwai rashin sanin girman Allah, akwai rashin mutunta littafin Allah. Wannan shine abubuwan da ake koya ma yara matasa da sunan ɗariƙa. Abin da zai baka mamaki, malaman ɗariƙa manya, shi yasa idan aka tashi sukan 'yan ɗariƙa ake haɗa da manyan malaman ɗariƙa a soke ku. Wannan abin ba mu ya kamata mu tsawata ba, ku ya kamata ku fito ku ce wannan maganar ba ta cikin ɗariƙa. Ko ba haka ba? Ba addini mu ba ne, ku yi inkari amma sai ku yi shiru, sai mu ce eh tare kuke. Ko ba haka ba?
In dai malaman ɗariƙa tun daga sama har ƙasa sun yadda da wannan magana cewa kallon fiskar Ibrahim Inyas, kallon fiskar shi ya fi daren Lailatul Qadari, to gaba ɗayansu mushrikai ne. Domin wannan ba ƙaramin baƙin kafirci ba ne. Ana ganewa? Allah ya tsare mu daga taɓewa. Ina tambaya, wai waye Inyas? Har yanzu ba wanda ya ba amsa. Waye Ibrahim Inyas? Kuma me yake yi? Wurin wa aka aiko shi? Da me ya zo? Me ya sani? Me ya iya? Waye shi? Da Ibrahim Inyas da ba shi za a yi musulunci. Amma baka isa kai musulunci ba Ƙur'ani ba, baka isa kai musulunci babu Lailatul Qadarin ba, baka isa kai musulunci ba babu Annabi Muhammad ba. Ya za a yi mutum ya sauka daga layi ya koma cikin shirme, kuma yana ƙirarin hankali, yana ikirarin wai shi mutum ne mai hankali? Amma abin da zai baka mamaki, duk manyan malaman ɗariƙa ba za ka ji mutum ɗaya ya fito ya ce wannan magana ba daidai ba ce, ba ruwansu. Ana ganewa? Ba ruwansu. Shi yasa wanda yake ɗaukan hukuncin 'yan haƙiƙa yana wa malaman ɗariƙa hukunci ɗaya, tare da cewa haƙiƙa daban, ɗariƙa daban. To amma idan 'yan haƙiƙa suka fito suka yi kafirci, ana ganewa, suka faɗi kalmomi na kafirci, sai manyan ɗariƙa sai su shiru. To kuma kaga yin shiru yarda ne, domin a sumtu ridan. Mu da ba mu yarda da abin ba mun yi shiru, mun yi magana cewa wannan abin ba musulunci ba ne. Kada wani mutumin da yake wajen musulunci ya ɗauka Shehu Ibrahim Inyas wani mutum ne mai daraja a musulunci. Yanzu misali, in an faɗi wannan magana a wurin wanda yake Kirista ne, ya ji an ce Night of Power, ba shine Night of Power ba, daren Lailatul Qadari, cewa akwai fuskar wani mutum a cikin musulmi, fuskar shi ma tafi daren daraja. Sai ga musulmi sun yarda da wannan, sai ya ɗauka Ibrahim Inyas wani mutum ne mai daraja a musulunci. Mu kuma Ibrahim Inyas bai da wata daraja, ba mu san darajar shi ba. Alƙur'ani bai faɗi darajar shi ba, sunna ba ta faɗi darajarsa ba. Idan ya yi daraja, to bin sa ga Allah, biyayya sa ga Allah shine darajarsa. In ya bi Allah a lokacinsa, ba mu zamani da shi ba, ba mu ga yadda ya rayu ba, ba mu shaida komi a kansa ba. Don haka mu abin da za mu ɗauka, mutum ne kamar sauran mutane, daidai yake da kowa. In mun fi shi imani ma, mun fi shi a wurin Allah. Amma wannan kasassaɓa, a duba wannan bakar fuskar tashi, kuma gane ba, yana zazzara idanu, a ce wai fuskarsa ta fi daren Lailatul Qadari, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Fiskar Ibrahim Inyas ko hanyar Lailatul Qadari bata kama ba, bare ta kai Lailatul Qadari, bare har ta fi daren Lailatul Qadari. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ce wallahi. Allah ya gyara zuciyarmu. Ana zaune lafiya, mutum sai je tambaro tsiya ya kawo cikin musulunci. Allah ta'ala ya ƙwace mu daga taɓewa, domin wannan babu ko shakka, kamar da za a iya gani, wannan ainihin taɓewa ne wanda na'udhu billahi min dalal. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga ainihin bata. Allah ya tsare mu daga bata. So don haka nan wato Allah Tabaraka wa ta'ala yake ainihin ba da labari akan hassadar Yahudawa. Allah yake ba da labarin hassadar Yahudawa da wanda ya bi su a wajen ƙoƙarin ɓatar da musulmi. Allah ta'ala ya ba da labari cewa anna wa bala zalika innama ya'udu ala anfusihim, sharrin hassadar su zai koma kansu ne. Wahum la yash'urun, ba tare da sun sani ba. Ba tare da sun sani ba, annahum mamkurun bihim, Allah yana maida musu sharrin su, amma su ba su sani ba. Allah yana maida sharrin su akan su. Sai Allah ta'ala yake cewa, yana mai musu inkari, ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah, wa antum tashhadun, alhali kuna sane. Ai ta'lamuna sidqaha, kun san gaskiyar ayoyin Allah nan, wa tatahaqqaquna haqqaha, kun tabbatar da gaskiyarta cewa ayoyin Allah haka suke, ayoyin Allah gaskiya ne, amma kuma kuna jayayya, amma kuma kuna butulcewa. Ya ku Ahlul kitabi, ya ku waɗanda aka ba littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batili, me yasa kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya, kuna ɓoye gaskiya alhali kuna sane?
Ay taktumuna ma fi kutubikum min sifati Muhammad. An tambaye ku cewa wannan mai cewa shi annabi ne, annabin ne? Maimakon ku faɗa wa duniya gaskiya, ga siffofin annabi nan a littafin ku ko ina, amma sai kuka ɓoye, kuna cuɗa gaskiya da ƙarya, kuna ainihin wato cuɗa gaskiya da ƙarya, kuna maida su abu ɗaya, kuna ɓoye siffofin manzan Allah. Wa qala ta'ifatu min ahlil kitab, wani ɓangare daga cikin Ahlul kitabi suka ce aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari, ku yi imani da abin da aka saukar wa masu imani wajhan nahari, da safe, wato ku yadda da safe, wakfuru akhirahu. Wannan aya wato hadhihi makidatun araduha, wannan wani sharri ne da suka nufata, liyalbisu ala du'afa minan nasi amra dinihim, dan su cakudawa masu raunin imani lamarin addinin su, su haifar da shubuha. Wa huwa annahum, wato su ɗin nan ishtaru bain, wato ishtawaru bainahum, sun yi shawara tsakanin su an yuzhirul imana, su nuna imani da safe, wa yusallu ma al muslimina salata subhi, kai amma yi sallah asuba tare da su da musulmi. Fa idza jaa akhirun nahari, idan yamma ta yi wuraren dare, irtaddu ila dinihim, sai su fita a musulunci su koma gidan jiya. Li yaqula al jahalatu minan nasi, dan jahilai cikin mutane sai su ce inna ma raddahum ila dinihim, abin da yasa suka koma addinin su na nasaranci, ittila'ihim ala naqidatin wa aibin fi dinil muslimin, sun gano aibu ne. Ana ganewa idan sun shigo sai aka ga sun fita. Akwai mutumin da ko me ake yi in ya shiga ya fita sai ya ja mutane. Ana ganewa? Lokacin da ɗan gungun ya sauka daga kan shiriya ya koma kan bata, ya koma Kala Kato, addinin tatsine, sai kaga ya ja mutane wanda da Ahlus sunna ne, musulmi Ahlus sunna ana tafiya tare da shi, amma sai ya fita sai ya koma tatsine, sai ya zama dan tatsine. Wali hadha qalu, dan haka suke cewa la'allahum yarji'un, domin waɗanda suke musuluncin mu kafa musu tarko su samu ainihin mu ainihin fito da su, shine la'allahum yarji'un. To wannan kenan, wannan labari ne Allah yake bayarwa dangane da ainihin su Yahudawa wanda suka yi sallah tare da Annabi, suka zo aka yi sallah asubahi da su. Daga ƙarshen yamma suka kafirce saboda sharri, saboda su nuna wa mutane cewa wato ai musulunci ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala yake gaya mana daga cikin kullin da suka yi, suka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Ai la, wato la tatma'innu wa tudhhiru sirrakum, wannan sirri da kuke boyewa na sharri da kuka kulla, kada ku kuskura ku ba da shi ga wani sai ga wanda kuka natsu cewa yana tare da ku. Wa ma indakum, da abin da ke wurin ku, illa liman tabi'a dinakum, sai ga wanda yake addinin ku. Bi ma'ana kar wasu mutane su san wannan kullin da kuke. Ana ganewa? Shawara suka yi yasu yasu, a je a musulunta da safe da yamma a kafirta, amma kar ku bari kowa ya san shawarar nan sai ya mu ya mu yan gida. Ai an fahimci magana, iyakacin mu Yahudu, to mu ya kamata kaɗai mu san wannan ainihin labari. To sai Allah ta'ala yake cewa kul, ka gaya musu, innal huda hudallahi, duk wata shiriya gaba ɗaya shiriya Allah ita ce shiriya wanda ya hadi qulubal mu'minina, Allah yana shiryar da zukatan muminai ila atammil imani, zuwa ga cikakken imani, bima anzalahu ala abdihi wa rasulihi Muhammadin, wato ga abin da ya saukar ga bawansa wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda annabi ne wanda Allah ta'ala ya aiko shi a matsayin annabin ƙarshe. To sai Allah ta'ala yake cewa wato an yi uta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum bihi inda rabbikum, ay la tudhhiru ma indakum min al-ilmi lil muslimin, kar ku bayyana wa musulmi abin da kuke da shi na ilimi, ilimin littafin ku, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai zo kuma shine annabin ƙarshe. Fa yata'allamuhu minkum, sai su koya a wurinku. Sannan wa yusawirukum fihi, su zo su wato wa yusawukum fihi, su zo su daidai da ku. Wa yamtazu bihi alaikum, su ma zama sun keɓanta da shi a kanku. Saboda me? Li shiddatil imani, saboda tsananin imanin su, su zo su yi daidai da ku, su zo wato abin da suke nunawa a nan. Yanzu dai littafin su na Attaura da Injila ba wanda ya sani sai su, haka ne ko? To sai suka zauna suka yi shawara cewa mutane suna ta imani da Muhammadu, ya za a yi mu sa musu shakka mu rabo su da addinin? Sai aka yi ittifaki cewa da safe a ce an yi imani, Idan musulmi sun yi alwala, mu ma mu yi. In sun shiga sallah asuba, mu ma mu shiga ai sallah da mu. Ai kaga shikenan ko? Ba yau fa ake yaudara wajen musulunta ba. Akwai 'yan musuluntar ƙarya, wannan su suna nan. Ana ganewa? Ku je da safe ku ce kun yi imani, da yamma ku ce kun kafirta. A yi azahar da ku, a yi asuba da ku, a yi azahar da ku, a yi la'asar da ku, a yi magariba da ku. Daga baya da yamma sai ku ce kai, mun gano addinin nan ba gaskiya ba ne, mun bari. To za a samu wasu musulmi masu rauni su ma su bari tare da ku, saboda ku masu ilimi kun me kun bari. Sannan daga cikin abin da zai cika mana wannan burin na wannan sharrin da muka kulla, sai mun ɗau mataki guda. Abin da ya zo a littafinmu na siffofin Annabi Muhammad, kada mu bari musulmi su sani. Idan suka sani, za su fi mu iyawa, za su fi mu riƙewa, za su fi mu aiki da shi, kuma ba za su taɓa yadda su bar addinin musulunci ba bayan sun riga sun gane shi. To sai Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu, innal fadla biyadillahi, ita dai falala tana hannun Allah, wanda Allah ɗin nan yu'tihi man yasha'u min ibadihi, Allah yana ba da falala ga wanda ya so. Ay al'umuru kulluha, al'amura kullaha gaba ɗaya, ta hata tasarrufihi, suna ƙarƙashin tafiyarwa Allah ne. Wa huwa al-mu'ti, shine mai bayarwa, almani kuma mai hanawa. Duk abin da ka gani na imani, na daraja, na ɗaukaka yana hannun Allah, shi ke bayarwa kuma shi Allah shi ke amshewa. E ya munnu alaman ya sha wa Allah yana yin baiwa akan wanda ya so, ya mishi baiwa da imani da ilimi da kuma wato tasawurin abubuwa. E wa yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda ya so. E fa yu'mi basarahu wa basiratahu, sai Allah ya rufe wato idanunsa da basirarsa, ya sanya mashi ainihin wato yana a ciki. Allah ta'ala ya ce wallahu wasi'un alim, Allah ta'ala mayalwaci ne, Allah masani ne. Don haka ma ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓewa da jin kansa wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah yana wato Allah ma abocin falala ne mai girma. Ai ikhtassakum ayyuhal mu'minuna min al-fadli bima la yajidu wa la yusafu bima sharafa bihi nabiyakum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya keɓance ku ya ku mu'minai da wata falala wanda wannan falala ba ta karkacewa, ba a iya siffanta ta. Ita ce falala ta aiko muku Annabi Muhammad. Babu al'ummar da Allah ya musu gata ya aika musu manzo irin Annabi Muhammad sai wannan al'umma tamu. Wa hadakum bihi ila akmali shara'i, ya ainihin shiryar da ku zuwa ga mafi kamala ainihin shari'a. To insha Allah yan uwa za mu tsaya a nan, idan Allah ta'ala kai mu gobe sai mu dora kan wannan gaba. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.